أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرموا. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta daidai da 7 ga watan Rabi'u Sani, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi Fiqh Sunna. Muna cikin haddun ridda, wato hukunci na wanda yayi ridda. Mun karanta ayoyin da malam ya kawo da wasu hadisai da malam ya kawo. Sai ya ce taubatul murtad, wato tuban wanda yayi ridda. Kenan koda mutum yayi ridda, a ka'ida ta shari'ar musulunci yana sake tuba ya koma dawowa. Da yana musulmi sai kuma yayi ridda ya bar addinin musulunci, to zai sake dawowa cikin addinin musulunci. To yaya wanda yayi ridda yake dawowa cikin addinin musulunci? Mu ɗauka misali, mutum yana musulmi sai wani abu wanda wannan abin shirka ne. To in zai dawo cikin addinin musulunci ba kalmar shahada ake bashi ba. Kuna fahimta? Misali, mutum yana musulmi sai ya karyata sallah, ya ce duke-duken banza na aka yi wallahi shi a ce wai ka san abin da kake faɗi? Ya ce na sani wallahi, wahalar banza ta kukai. Ya yi ridda ko bai yi ba? To in zai dawo ba kalmar shahada za a bashi ba. Wannan abin da ya yi inkari shi zai tabbatarwa, shi kenan ya dawo cikin addinin musulunci, sai ya zama ya yi nadama ga abin da ya aikata. Mutum na yana musulmi sai ya yi tsafi, ya zo aka yi mai tsafi, bayan an yi mai tsafi ya ji wa'azi yana son ya dawo, ba ca za a yi ku ba shi kalmar shahada ba. Kuna fahimta? A'a, wannan tsahin da yake yi zai tuba daga gare shi. In ya tuba ya dawo, shikenan ya dawo cikin addinin musulunci. Mala ya ce wa man irtadda wa haraba min al-hakimi wa kana mutazawwijan bi muslima. Wa man irtadda, wanda duk yayi ridda ya bar addinin musulunci, wa haraba min al-hakimi, ya tsere daga shugaba, ma'ana yayi ridda sannan kuma ya tsere daga shugaba, yayi gudu, wa kana mutazawwijan bi muslima, yana aure da mace musulma, wato yana aure da mace musulma sai yayi ridda, fusiha aqadun nikahi bainahuma, wato auren da anka kulla tsakaninsu ya walwale. Mutum na yana musulmi sai ya ridda, yana aure da wata musulma, to yanzu ba yayi ridda ba, to auren da a tsakaninsu shine fusiha aqadun nikah bainahuma, auren da a tsakaninsu ya riga ya walwale. Ba jiran aka ya sake ta ba a ce to tunda yayi ridda ko isko shi ya bata takarda, ba a buƙatar takarda, auren ya riga ya walwale tsakani ne da ita. Fa in taba wa anaba wa raja'a musliman, idan har ya tuba ya dawo daga abin da yayi, ya dawo yana matsayin musulmi, qubilat taubatuhu wa ruddat ilaihim ra'atuhu, za a karɓi tuba ne sannan kuma za a mai san mai matati. Za a karɓi tuba ne kuma za a mai san mai mi? Za a mai san mai matati. Ba a cewa ka riga ka wuce, ai tun da kai ridda aurenka ya walwale, don haka matan nan yanzu ba matarka ta ba, za a mai san mai matati, ba sai malam ya kawo ma, ba sai an koma sabon ɗaurin aure ba. Kuna fahimta? Za a mai san mai mata ce da auren da a tsakaninsu tun farko, ba sai an koma wani sabo ba. Shine ma'anar fa in taba wa anaba wa raja'a musliman qubilat tawbatuhu wa ruddat ilaihim ra'atuhu. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa, Allah maɗaukaki ya ce kaifa yahdillahu qauman, ta yaya Allah zai shiryar da mutanen da kafaru ba'da imanihim, sun kafirce bayan imaninsu. Ma'ana ta yaya Allah zai shiryar da mutanen da sun kafirce bayan imaninsu, wa shahidu anna ar-rasula haqqun, kuma sun shaida cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, waja'ahumul bayyinat, kuma hujjoji sun zo musu, ga dalilai kamar alala ba a ɗauka. Wallahu la yahdi al-qawmaz zalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Ulaika jazaohum anna alaihim la'natullahi, irin waɗancananka da anka baka labari, lallai la'anar Allah ta tabbata gare su, wal mala'ikati wan nasi ajma'in, haka la'anar mala'iku ta tabbata gare su, wan nasi ajma'ina, da dukkanin mutane baki ɗai, ma'ana suna tare da la'anar Allah. Khalidina fiha, suna abin kaddara madawwama a cikin wannan azabar, wannan abin da za a yi musu na azaba wanda Allah maɗaukaki ya musu alƙawali, Na wa'idi da la'anar, to suna abin kaddara madawwama a ciki. La yukhaffafu anhumul azabu, ba a sauƙaƙa musu azaba, ma'ana azabar kullun garajiya da yau kullun ƙaruwa take yi, shine la yukhaffafu anhumul azab wala hum yunzaruna, kuma ba za a jinkirta musu ba. To shahid a cikin ayar sai Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda sun ka tuba. Ku diba rahama ta Allah, duk da yayi ridda, ga wa'idi, ga kyace da Allah yayi na azaba, sai Allah ya ce illal ladina tabu min ba'di zalika, sai dai waɗanda suka tuba bayan wannan, bayan mi? Bayan riddar da sun kai, wa aslahu, suka gyara ayyukansu, suka dawo suka yi wani aiki na ƙwarai, fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jinkai ne. Allah shi adda kaya ne kuma ya ce mai gafara ne mai jinkai ne. Don shi za ku ga Allah Maɗaukaki yana cewa ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Guda bakwai da Allah zai wa rahama ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutumin da mi wa rajulun zakara Allah khaliyan fa falat aina, da mutumin da ya tuna Allah shi na shi dai, ka tashi cikin dare kayi sallar nafila raka'a biyu, sai ka tuna Allah ya hana ƙarya kayi, ya hana zuciyarka tana son ayi kaza, tana son ayi banna, ka hana ta. Allah ce fa innal jannata hiyal ma'awa. Shine wani gogaggen malami yake magana akan wannan babi, yake cewa anna a'ada a'ada wato an ya'lama al-mar'a anna a'da a'da'ihi huwa nafsuhu allati bayna janbayhi li'annaha bidaba'iha mayalatun ila sharri fararatun min al-khair tuhibbu ad-da'ata wal hulud ila ar-raha. Wani gogaggen malamin fiqh Jabir Jazairi, wato mafi adawar 'yan adawa, duk wasu 'yan adawa da ke ta kawo ma hari, suna neman su ga bayanka, su zubar da mutuncinka, su zubar da kimarka, su yi ma kaza, to anna a'ada a'da'ihi huwa nafsuhu, wato mafi adawar 'yan adawarsa ita ce rayuwa ta allati baina janbaihi, wadda take nan sasanninsa. Ma'ana rayuwarka da kake gani ta fi kowa adawa ta kai. Wani ai kun sha kai da ahli sunna wal jama'a, ga su wani can na gargajiya, suna bid'a, suna kaza, zauna ka huta. Maimakon ka tashi kayi qiyamul laili, kayi istighfari, yanzu don Allah ka tambayi kanka tun da rana ta hudo alfijir din yau, don Allah salati nawa kawa manzon Allah, istighfari nawa kai, to amma ko muna hucci nawa kai, makirci nawa kai, sau nawa kai ƙarya? Duk da irin ƙaryar ga mutum ya kira ka ga waya, kana nan ce wallahi ban nan, kai rantsuwa ta ƙarya kuma kai ƙarya, kuma ka haɗu da Allah ka ce Ahlus sunna wal jama'a kake. Abinda Bahaushe ka cewa in zaka faɗi faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka kabiya. Duk wanda zai mu'amala da kai ya san cewa zai yi mu'amala da kai akan gaskiya. In ka faɗi magana, duk inda an ka juya za a isko ta gaskiya, shikenan ka sha. Wato haka rayuwa take. Kuna fahimta? Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bisu. Bana barrantar da rayuwata, lalle rayuwa mai umurni ta zuwa ga mummuna aiki. To shine fa iza Arafa al-insana hadha aba nafsuhu mujahadatun nafs. In mutum har ya gane haka, sai ya kwadaitar da rayuwa ta ga jihadin rayuwa. Rayuwa tana son ayi kaza, a wa wani sharri, a kulla ma wani makirci, ka ce a'a. Saboda in ka tuna inda za a je da wanda zai yi hisabi, sai ka hana ma rayuwar ka yin wannan. Don haka dai nan malam yake cewa illal ladina tabu min ba'di zalika, sai dai waɗanda suka tuba bayan wannan, bayan an yi kasassaba, mutum ya dawo ya tuba, wa aslahu, kuma suka gyara ayyukansu, fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Ya Allah, kai mana gafara. Abdullahi dan Abbasin, ɗaya daga cikin gwarajen sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Abdullahi dan Abbas ya ce kana rajulun min al-ansari aslama, wani mutum cikin mutanen Madina ya musulunta, ya karɓi addinin musulunci, sun martadda, sai kuma ya sake ridda, ya sake juyawa baya, wala hika bi shirki, ya koma da shirka, summa tanaddama, sannan yayi da na sani ga abin da yayi, fa arsala ila qaumihi. Bayan ya musulunta ya sake ridda, bayan ya yi ridda yayi da na sani na cewa gashi Allah ya shirya shi, amma ya koma inda ya hito, sai ya tura zuwa ga mutane ne, yace salluli rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai ku tambayi min mai gida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halli min taubatin, ina da tuba bayan ina musulmi yanzu na yi ridda, ku zo ku tambayo min shi in ina da tuba in dawo. Faja shine minana faja'a qaumuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mutane ne ko sai sun ka je wurin manzon Allah. Da suka je wurin manzon Allah, faqalu inna fulanan qad nadima, wani mutumin mu kaza yayi da na sani ga abin da ya faru, wa innahu amarana an nas'alaka, ya umurce mu cewa mu tambaye ka, hallahu min taubatin, yana da tuba? Manzon Allah ya ce mu tambayo mai kai akwai maganar tuba. Fa nazalat, sai aya ta sauka, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim.
Allah ce ya Allah yake shiryar da mutane da sun kafirta bayan imani. Shahid a cikin ayi, illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Shine mala ya ce ila qaulihi ghafurur rahim. Don haka kaga sai Allah ya istisna'i illal ladzina tabu, sai dai waɗanda sun ka tuba min ba'di zalika, bayan shirkar da sun kai, bayan sun yi ridda, wa aslahu, sun ka gyara aiki, ma'ana sun ka dawo sun ka gyara bannar da sun kai. Kuna fahimta? Fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara na mai jin kai ne. Ya Allah, kai muna gafara. Fa arsala ilaihi fa aslama, sai an ka aika zuwa gare shi cewa ga abin da manzon Allah an zo an tambaye shi, ga aya ta sauko, Allah yayi istisna'i ya ce illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Don haka fa aslama, sai ya dawo yan musulunta. Wannan duk yana nuna ma addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Kada ka ɗauka cewa wane ai ya tuban ma Allah, ya musulunta, amma yanzu ya koma ya yarda, don haka yanzu shikenan dan wuta na. A'a, ba a yanke ma mutum hukuncin wuta sai ya mutu yana shirka. Ko sabon Allah mutum ke yi, ko mi girman sabo, aqidar Ahlus sunna wal jama'a ba a yanke hukunci cewa wani dan wuta na. Kuna fahimta? Shine manzon Allah cikin hadisi ya ce inna Allah yaqbilu tawbatil abdi ma lam yughargir. Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar bai kai gargara ba. Menene kai gargara? Lokacin da rayuwa ta kawo ga makogaro, ana batun karɓar rayuwarka, sai ka ce ka tuba, wannan lokacin ba a karɓar tuba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana buɗe ƙofar tuba har sai rana ta hudo yamma. Yaushe rana ta hudo yamma? Ranar kindillanci, sadda ko kai istighfari bai da amfani, ko kai imani bai da amfani. Allah ka tsare mu da kai wannan lokacin. Don haka kowa ya koma ya tuban ma Allah, bannar da ka kai, bannar da nake, kowa ya san abin da a tsakani ne da Allah. Abinda zai baku tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce doga-dogan bawa ba za su gushe ba ranar alkiyama gaban Allah sai an yi mai tambayoyi guda huɗu, kowa sai ya amsa su. Waɗanne irin tambayoyi? Manzo Allah ya ce an umrihi. Kuna fahimta? Rayuwa tai. Kuna fahimta? Ya ya ƙara rayuwa tai. Kuna fahimta? Ya ya ƙara rayuwa tai. Don Allah yanzu in an yi ma tambaya game da rayuwarka, ya zaka ba da amsa? Ka balaga da shekara 15, yanzu shekara ka 40. Ana son ka amsa tambayoyi na shekara 25. Ina ka ƙara rayuwarka, yaya ta gabata? Wa an ilmihi fi ma fa'ala fihi. Za a tambaye mutum ga ilimi ne miya aikata. Allah ya baka ilimi, ka iya Qur'ani, ka iya hadisi, ka san fiqh, bambadanci kai da ilimin ko ka tsaya ka tsayo akan gaskiya, ka yi aiki da ilimin, ka karantar, ka yi aiki kai ma. Don ko ka karantar in baka yi aiki ba, wahalar banza kenan, ka zama hitila, ka ba da haske ka ƙone kanka. Don haka wa an ilmihi fi ma fa'ala fi, wa an malihi min aina katasabahu wa fi ma anfaqa. Ina ya samu kuɗin, ina ya kashe? Tambaya mai wuya kenan. Dukiya tambaya biyu za a yi mata. Kai, ina ka samu ta? In ka mallaki biliyon guda, sai Allah ya tambaye ka naira naira, wagga naira ya an kai ka samu? Allah saye ne da sayarwa ko aikin gwamnati ne ko kaza? Ka amsa tambayar. Bayan ka amsa, wa fi ma anfaqa, ina ka kashe? Kana iya samowa ta halakka kashe ta haram. Kana iya samowa ta haram, a zo a kai ka wata ma'aikata ka kwashi kuɗin mutane, ka sace miliyan 100, sai ka tambaya mi masallacin Ahlus sunna ka buƙata, a ce hankoki, sai ka so, sai a yi salati 10 ga to ayi mi wai ayi mai addu'a. Allah ka amsa addu'a azzalumi. Wallahi komi yayi Allah bai amsa, saboda ka'ida ta Allah mai tsarki na bai karɓa abu sai mai tsarki. In ka duk mutanen Sakkwato wallahi ka kwashe su ka kai su Makka inda haramun na, kai wahala banza. Allah dai bai amsa, Allah bai ba da lada daga harshen manzo Allah. Duk wata kwaskwarima da za a yi ma, a'a, koma mai suwa. Kai sata, eh, miliyan nawa ka sata? Ma'aikatar da an haka ne miliyan 100 na nissata. Yi ƙoƙari mai sa miliyan 100. Wallahi in ka mutu kana istighfari, Allah bai hima miliyan 100 na mutane. Manzon Allah rantsuwa ya ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Wallahi sai an maida haƙuƙuka zuwa ga ma'abutanta. Kuna fahimta? Manzo Allah ya ce hatta akuya mai ƙaho tattuni mara ƙaho, wallahi sai an yi mata sakayya. Haka dai hakwashi kuɗin ma'aikatan mutane, sai ranar da zaka ji da jama'a do abin da ne ina roƙon a yahi a to haka roƙo shi yahi ma faɗa muna nawa kaswata. Kuna fahimta? Wannan yana cikin mafi girman haɗari. Wannan yassa cewa in kai istighfari kaza, duk laifin da kai an yahe ma, ana nuhin laifin da a tsakaninka da Allah. Wannan yasa zaka ga ƴan kasuwan mutum ya zo yayi yaki halal yaki haram da riba da komi, an jima sai shi sheka ɗaya sai ga shi yana su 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 duk gama abubuwanka haka, wallahi Allah shi lema maka shi. Ba ku ji manzon Allah abin da yake ce masa habbai ba? Yace atadaruna manil muflis, kun san kowa ne ne an kai ma yasoso, kun san maciyaci? Kuna fahimta? Suka ce wanda bai da kuɗi, bai da kayan kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wanda an muflis, wanda ya zo ranar alkiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin, ya zo da sallah da azumi da zakka, sai dai yayi mi kada shatama haza wa safaka damma haza wa akala mala haza, ya zubar da jinin wannan, ya karɓi kuɗin wannan, ya bugi wannan, ya yi ma wannan kazafi. Yace sai a ba wannan cikin aiki ne, a ba wannan, idan suka kare sai a ɗobo mummunan aikin su a yarba mai.
Sannan a wurga shi cikin wuta. Allah ka tsare mu da waɗanda za a wurgawa cikin wuta. Saboda haka ƙa'ida na akwai raddul mazalim a cikin addinin da Allah ya aiko manzon Allah. Duk wanda ka zalunta, ranar alkiyama sai Allah ya mai san mai wannan haƙƙin nashi. In baka da abin da za a mai san mai, sai a ɗauko zunubin ka a yarba mai. Kuna fahimta? Mi a gaba? Abdullahi dan Abbasin yake cewa, wato Allah maɗaukaki sai ya ce kai shine ila qaulihi gafurur rahim fa arsala ilaihi fa aslama. Malace idlaqul wa'id wa tawaqquf fi istihqaqil muayyan lahu, wato idlaqi na wa'idi. In Allah yayi wa'idi, to ka tabbatar da wannan wa'idi. Kuna fahimta? Ah, Allah yayi wa'idi na azaba ga masu aiki kaza, to sai ka tabbatar da wannan wa'idi. Manzon Allah yayi wa'idi na azaba ga masu aiki kaza, sai ka tabbatar da. Sannan da mi ka yi tawakkufi ga cincintar wani ayyananne. Manzon Allah ya ce la'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya la'ani wanda an ka ba rashawa da wanda ya basuwa. To yanzu sai mun ka samu wani ya tashi da masallacin nan, ya ja mashin ya kai kwanar can, sai police sun ka tare shi mota guda. Kai dai ina haka? Yace da wurin masallacin Loko nake, wurin karatu a sun ka ce kai shege, ƙarya haka, ya shiga mota, muna tuhumar ka. To wallahi a ga kai, sai wani ya tsada mai mari, akwai 10,000 ko mu wuce da kai. An samu matsala ko ba a samu ba? To ba zai ce shi Ahlus sunna wal jama'a na ba, la'ana Allahu rashi wal murtashi. Kuna fahimta? Sai ya nemi sassabci, a sassabta mai, sai ya basuwa. Nan na baku misali na cikin police akwai na kirki, ba za ka gano haka ba sai Allah ya haɗa kan mu'amala da na kirkin. Amma na baku misali na da irin abin da ka faruwa. To yanzu cewa la'anallahu rashi wal murtashi, yanzu wanga ya shiga, amma mi ya basuwa? Rashawa ta ya basuwa, amma ta cilas, ta dole. Don yanzu wajibi na gare shi shi ba da wannan rashawar, don in ya kai can ƙarshe ya ci 50,000, don ya wuce da shi kotu, ƙarshe a ce an kamo shi yawon banza da daddare, ina an kamo shi hanya kaza, ba a faɗin wurin karatun Alwajiz. Don haka sai mai ta daddoha kotu ya za a yi a amso shi. Don haka za ka yi idilaki cewa manzo Allah ce la'anallahu rashi wal murtashi, amma wane yana cikin wanda Allah ya la'ana, ba za ka yi wannan ba, don baka san dalilin da yasa wannan ya faru ba. Kuna fahimtar irin wannan? Mutunna ya an bashi kwangila wata ma'aikata, ya kai kayan, sai an ka riƙe kuɗi. Ya buga dama da hauni, bai da yadda zai yi, sai wani ya ce mai to in kana son kwangila nan taka a biya ka, zaka bani 10%. Me hukuncin ba da 10% don a baka kuɗinka? Haramun na Allah ani duk wanda yayi haka. To amma yanzu baka da yadda zaka yi. Idan ka ƙi ba da wannan cin hanci, dukiyarka za ta salwanta. Kuna fahimta? To dole ku fahimci irin waɗannan ƙawa'id ɗin. Mala ya ce da yin tawakkufi ga cincintar wani, a ce wani ɗin nan wa'idin nan yana bisa gare. Wa huna amrun. Kuna fahimta? Yajibu an yutafaddana lahu. Nan fa akwai wani al'amari wanda wajibi na mu lura da shi. Dole mu tsaya mu aje hankalinmu. Wa huwa anna hadhihi al-amsila allati zakarnaha lil mukaffirat. Waɗannan misalai da mun ka ambata ga ababin da suke kafirta mutun, al'amaliya wal qawliya, na magana ko na aiki. Ba za ka zo ɗaya ka yi idlaƙin mutane ka ce ai duk kahirai na. A wannan ya nuna baka tsaya ka bi nusus da suka yi magana akan waɗannan ba. Ko da ana kafirci, to ba za ka gami mutane ka ce duk kafirai ba ne. Ko da ana abu kaza, dole ka shi aikin ka ce lalle shi aikin kafirci na. Amma ɗaiɗaiku wane mai suna wane wuri kaza kafiri ne, to yanzu dole na farko dai tsakaninka da Allah kana da bayani na cewa yana da ilimin wannan abin, ya san wannan abin da yake yi ba daidai ba ne, bai sani ba, to kaga yana cikin uzuri in bai sani ba, sai ka isan mai sako. A'a, ya sani amma cilasta shi an kai sai yayi wannan abin, kaga baya cikin waɗanda sun kai ni, waɗanda sun hakafirta. Don haka mala ya ce yuqalu fiha alhaqu, waɗannan abubuwan da an ka faɗi na maganganu ko na aiki na kafirci, yuqalu fiha alhaqu, za a faɗi gaskiya a cikin su. Kuna fahimta? Za a faɗi gaskiya a cikin su cewa abu kaza kafirci na, abu kaza annabi ya la'ani wanda ya shi. Wa yusbatu lahal wa'idu allazi dallat alaihi nusus, za a tabbatar da wa'idi wanda nassoshi sun kai wa'idi akai ne. Kuna fahimta? Za a tabbatar da misali annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dibi wani aiki ya ce duk wanda yayi kaza to suna ne kaza. Misali manzo Allah ya ce duk wanda yayi kaza Allah ya haramta aljanna gare shi. Kuna fahimta? Ma min abdin, babu wani bawa, yastar'ihi Allahu ra'iya, da Allah zai bashi kiyon wani abin kiyo, ya mutu yauma ya mutu, ya mutu ranar da duk ya mutu, wa huwa ghashun li ra'iyatihi, yana mai algusu ga abin da an ka bashi kiyo, illa harrama Allahu alaihi aljanna, sai Allah ya haramta mai aljanna. Yanzu nan manzon Allah ya saki wa'idi ga duk shugaban da ya zalunci talakawa ne ko bai saki ba? To yanzu kuma ka dibi wani muayyinin shugaba, ayyanin shugaba, ka ce shugaba wani Allah ya haramta mai aljanna. A ce mi a hujjarka? Ka ce ya ɗibi kuɗin mutane. Sai a ce to yanzu ka wuce gona da iri.
Kamata yayi ka karanta hadisin yadda manzon Allah ya bar shi. Yanzu cewa ya ɗibi kuɗin mutane, yanzu ana buƙatar wani sabon dalili da ya tabbatar ma ya ɗibi kuɗin mutane. Kuma da ya ɗibi kuɗin, ta wace hanya ya ɗiba? Ku ɗauki misali. Yanzu misali, waɗanda a shugabanni zamaninmu, irin shugaban ƙasa, irin gwamna. Yanzu ya halatta duk taron mu nan haka kawai gwamna ya shigo masallacin nan ya yi sallah, bayan an gama sallah kawai ya diba haka, sai ce kai wane, sai ce wane ku tayi da shi a bashi miliyan 100, ya hana ma kowa ko sisi. To ba za ka ce ya yi zalunci, ya zai ba wa sauran miliyan 100 ya hana ma talaka? Sai a ce a'a, ya halatta, baka san maslahar da yaddi ba, yana da iko a cikin baitul mal. Kar ku manta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa a ba wani mutum raƙumi 10, an ka bashi. Annabi ya ce ku ƙara mai 10, an ka bashi, an ka ce sai da an ka bashi guda 100. Lokacin da aka wannan, akwai sahabin da bai da na karin kumallo. Wani ya ce tau. Kuna fahimta? Wato ya danganta daga fiqihun shugaba ya diba ya ga. Wata rana manzo Allah ya taɓa magana, ya ce za ku ga na ba wani kyauta, amma wanda ni hana ma na hiso ne sama da wanda ni ba. Wato zaka dibi maslahohi na abubuwa. Kuna fahimta? Amma abin da ake so ya zan abin da kai ya kayi shi ne ba don wata manufa ba, ba irin yanzu da ake ba, sai a diba a ce wai jam'iyyar mu, sai a ce wani, sai a ce to a bashi, ku tai a bashi kwangila kaza, dan jam'iyya na. A'a, shugaba zai diba, babu ruwa ne da kayi jam'iyya ko baka yi jam'iyya ba, ka cincinta eh, aikin da an ka baka ka iya shi eh, to za a baka koda ko kai ka hi kowa adawa da shi. Don Allah haka muke yi? Yanzu ba haka muke yi ba. Allah ya kawo mana sauƙi. Don haka malam yake cewa wahuna amrun, shine wahuna amrun yajibu an yutafaddanu lahu. Akwai wani al'amari wanda yajibu an yutafaddana lahu, ya wajaba, wajibi na, ba shawara ba, a lura a gane. Wa huwa anna hadhihi al'amsila, wannan misalai, ai mun wuce nan ko? Eh, wa yubayyinu annaha kufrun, mutum ya bayyanar da cewa lalle abu kaza kafirci na. Wa yuqalu man qala kaza fa huwa kafirun, ce duk wanda ya faɗi kaza kafiri na. Wa man fa'ala kaza fa huwa kafirun, duk wanda ya aikata kaza kafiri na. Kuna fahimtar wannan? Misali sai ka ce Annabi ya ce man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda ya zo ma boka ya gaskata shi ga abin da ya faɗa, ya kafirce ma abin da an ka saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu ka faɗi duk wanda ya zo wurin boka ya gaskata boka ga abin da ya faɗa kafiri na. To akwai wani boka unguwa, kana hita sai ka ga wani ɗaya ya kurɗo da cikin halin bokan nan. Kun ka gaisawa ne, kaga dai kaga ne ya hito da inda yake ko, kuma kana da hadisi man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yanzu zaka ce wallahi shegewa ne, kahirin Allah. Mu ce me a hujja? Ka ce akwai hadisi, sai mu ce a wallahi baka fahimta hadisin ba. Yanzu da ya zo wurin bokan da wace manuha ya zo, ka sani ko wa'azi na yi mai? Kila shiga yayi ya ce wani kafirci ne kake, ka ji tsoron Allah, kuma kila bokan ya amsa. Shi kuma ya hito ka ce kahiri na, akwai matsala ko ba matsala? Don haka kafirta mu'ayyanin mutum ka ce wane kafiri na saboda kaga yayi aiki kaza. Misali sai ka gamu da wani mami, sai ka ga ya hito ɗakin karuwa, sai ka ce shege mazinaci. Me a hujja ka sani ko zuwa ya koya mata farillan sallah? Kuna ba duk shi na iya yiwa. Saboda mi in ka zo wurin da aka tuhuma kai, an ka tuhume ka wajja maka ne. Amma dai iya ce ma mazinaci, yanzu kuma yayi mi yayi ma kazahi. To ba za ka ayyana wani ka ce kaza ba sai da dalili, kamar rana lokacin azhar, dalilin da ana iya lalabawa a ɗauko. Mala cewa amma shahsul muayyan, amma wani muayyani sananne mai suna wane, iza qila, in aka ce hal tashhaduna annahu min ahli alwa'id wa annahu kafirun, kuna ba da shaida yana cikin wannan wa'idi kuma kuna ba da shaida kafirina wane, kuna ba da shaida game da shi cewa yana cikin wannan wa'idi kuma kafirina, za ku ba da shaida cewa kafirina? Fal jawabu anna la nashhadu ala muayyanin bil kufri, mu kan ba mu ba da shaida ala muayyanin ga wani muayyanannen mutum bil kufri da cewa kafirina, illa bi amrin tajuzu ma'ahu shahada, sai da wani al'amari wanda ya halatta ka ba da shaida. Wani al'amari ya halatta ka ba da shaida shine mutum ya bayyana kafircin ga hili. Kuna magana da mutum ya ce wani fa ban taɓa yi ma bayani ba, wallahi bugun ƙasa ne. Wani ka san hukuncin bugun ƙasa? To wani ku dai ustazai ku riƙe hadisan ku. A'a, bugun ƙasa kafirci na da hadisin manzo Allah ya ce wallahi wani tun kana dan yaro ni san hadisan na, amma nan nika ci abinci ka kama min bakin ka. Yanzu kai akwai mai ce ma ba kafiri na ba? To kai gare ka kai kahi kowa sanin kafiri na. Amma yanzu wani ya baka labari ya ce wani bugun ƙasa ya kai, tsakaninka da Allah yanzu yana iya yin ƙarya ko bai yi?
Yana iya yin ƙarya, ya yi mai ƙarya, ya ce bugun ƙasa ya kai, ba bugun ƙasa ya kai ba. Wani kaza ya kai, to ba za ka yi amfani da wannan wurin kafirta ci ba, sai abin da ya bayyana gare ka kamar rana lokacin azhar. Fa innahu min azamil baghi an yushhadu ala muayyanin, wato yana cikin mafi girman zalunci a yi shaida ga wani ayyanannen mutum, anna Allah la yaghfiru lahu wa la yarhamu, cewa kai wani kan ai Allah bai gafarta mai, Allah bai mai rahama. Wato abin da ya kamata ku sani, duk zunubin da mutum kai, duk sabon da mutum kai, ko da ya mutu bai tuba ba, to a ka'ida Ahlus sunna wal jama'a ba a riskar da shi da mutanen aljanna. Kuna fahimta? Ba a riskar da shi da ƴan wuta. Ba za ka ce kaza na ba. Haka duk imanin mutum baka ce shi na aljanna. Wata rana wani ɗan yaro jariri jinjiri ƙarami, Allah ya yi mai cikawa. Yanzu yaro yana da laihi? Kuma kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala fidira. Kullu mauludin, duk wani abin haihuwa, yuladu ala fidira, ana haihuwa ta bisa ga fidira. Kenan duk duniya duk wanda an haihuwa matsayin musulmi ake haihuwa ta. To dan jinjiri na ana haihuwa ta sai ya mutu. Sai Aisha ta ce haza usfurun min asafiril janna, kai wannan kan tsuntsuna cikin tsuntsayen aljanna. Sai manzo Allah ya ce awa gaira zalika ya Aisha, baki faɗin dai wata magana? Allah ya halicci aljanna, ya halatta mata, ya halitta mata mutane, ya halicci wuta, ya halitta mata mutane, ya halitta mata mutane. Kuna fahimta? Yanzu me yasa manzo Allah ya wa Aisha inkari? Saboda ta ayyana wani mutum a matsayin dan aljanna. Wa faɗa miki dan aljanna na? Wahayi an kai miki? Ba a cewa wani dan aljanna na sai da wahayi. To ba a yi miki wahayi ba ke ce dan aljanna na. Me yasa manzo Allah ya dakatar da ita? Saboda a dakatar sheka daga ba da certificate na cewa wani dan aljanna na sai Allah ya ce dan aljanna na. Kuna fahimta? A dakatar sheka daga cewa wani dan wuta na sai Allah ya ce dan wuta na. Kuma ba a gane dan wuta sai wanda ya mutu yana shirka. Mutum na iya mutuwa, ya mutu yana sabon Allah, ya mutu yana kasassaba, a zo alkiyama sai Allah shi mai rahama, cikin rahama ce bai hatu ba nan, haka nan ya mutu. To amma yanzu kana cikin waɗanda Allah zai yi wannan rahama? Ku duba hadisin bitaqa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a zo da wani mutum yana da takaddu guda 99, kowace takarda guda maddul basar, iyakar ganin ka duka sassabata, yayi kaza yayi kaza, shi da kai ne ya yadda wuta yayi. An ɗauko an gama karantawa komi, an ce mai kana da wata magana? Ya ce babu wata magana Allah, ni na san wuta ni. Allah ya ce kana da wani alƙawali tsakanina da kai. A ɗauko. Ni za a ɗauko, a ce a ɗauko, sai a ɗauko ta takarda. Manzo Allah ya ce kamar ID card, bitaqa, tana rubuce da la ilaha illallah. Ana azawa sai ta rinjaye duk waɗancan ayyuka. Abinda aka son a nuna ma wannan yana da lahiyayyen tauhidi, amma shegen gorana yayi kasassaba. Gashi da tauhidi, wannan cewa akwai mai tauhidi da kasassaba sosai. Akwai mutum yana da tauhidi lahiya lau, amma kuma an jarabe shi da wasu ibtila'at, yana da wasu abubuwa kasassaba da yayi tayi, yayi kaza yayi kaza yayi sabon Allah, amma a fagen tauhidi lahiya lau tauhidi ne yake. To amma yanzu kana cikin waɗanda za a wa wannan? Baka sani ba. To tunda baka cikin mashi'ar Allah, ba kana cikin mashi'ar Allah, in sha'a gafara lahu wa in sha'a azabahu, to sai kai ƙoƙari tun nan ka tuba kahin ka mutu, dan yana yiwa kana cikin waɗanda Allah zai wa azaba. Don haka dai ba a ba da shaida ga cewa wane la yaghfiru lahu wa la yarhamu, bal yukhalliduhu fin nar, cewa wai a'a shi za a dawamar da shi a cikin wuta. Fa inna hadha hukumul kafiri ba'da al-maut, yin hukunci ga cewa wani zai dawama wuta hukuncin kafiri na bayan mutuwa. Wale hadha zakara Abu Dawud fi sunanihi fi kitabil adab babun nahyi anil bagai. Haka Imamu Abu Dawud ya ambata a cikin littafi ne, babin da yake shine ya ce babun nahyi anil bagai, babin da yake magana akan hani ga zalunci. Sai ya kawo hadisi ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Abu Hurairah Allah ya kara yadda da shi ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yaqul, annabi yana cewa kana rajulani fi bani Isra'ila mutawakhiyain, mutane guda biyu sun kasance a cikin banu Isra'il waɗanda ƴan uwan juna na suna ƙaunar juna. Fa kana ahaduhuma yuznibu, ɗaya daga cikin su yana aikata kasassaba, yana laifi, yana zunubi, wal akharu mujtahidun fil ibada, ɗayan ko shi na ƙoƙari ga ibada. Mutane na guda biyu ƴan uwan juna, guda baya komi sai ɓanna, guda baya komi sai aikin ƙwarai, shine sallah, shine abubuwan da duk ake yi na neman gafara, tauhidi, lahiya lau. Wancan shi ko kasassaba ɗaya kai. Fa kana la yazalu al-mujtahid yara al-akhar ala dhanb, wato wannan mai ƙoƙarin bai gushe ba yana ganin wancan cikin zunubi, kullun yana gani ne mabannaci. Fa yaqul, sai ya mai nasiha bai ƙyale shi ba, ya ce aqsir, wani ka takaita bannar ga da kake yi tayi yawa. Kuna fahimta? Bannar wato yana cikin wajibinka idan mutum yana banna kai mai nasiha, ko da bai bari kai mai nasiha yau, ya azama hada ayi ta bala'i, gobe bai hana ka gane ka ce wani aji tsoron Allah a bari.
Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Kamar an tambaya Allah misa an kal'ane su, sai Allah ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'aluna. Ba sa hani ga munkarin da sashin su yake aikatawa. Wato zaka ga mutum yana banna, kai mai nasiha ka ce wani abin nan ba daidai ba ne, ka bar ƙarya, ƙarya haramunta, ya ci gaba da yin ƙaryar, kuma gobe a gane ka tare da shi. In an gane ka tare da shi gobe, to kai mai inkarin ƙaryar. Amma in ka ci gaba da zama tare da shi haka nan, sai Allah ya haɗa ka da kai da shi, shi muku hukunci guda. Don haka fa yaqulu aqsir, ya ce wani ka takaita game da wannan. Fa wajadahu yawman ala dhanbin, ya saki samu ne game da wannan bannan, yana ya ci gaba da aikata bannan. Fa qala lahu aqsir, ya ce wani ka takaita abin da haka yayi yawa, baka san tare ba, kana iya mutuwa. Fa qala, sai ce khallini wa rabbi, kai banni da Ubangiji na, don Allah ka saurara ni. Irin abin da Bahaushe ka ciya, wani kabarinka daban nau daban. Yace khallini wa rabbi, kai rabu da ni da Ubangiji na, don Allah ta kai harkarka. Abu ista alayya raqiban, ai ko ka an kai ka zama mai hako gare ni, shin cewa an kai ka zanka dako na, in na yi aikin ƙwarai ka gani, in na yi mummuna aiki ka dame ni kullun ka ce in bari in bari. To sai ya ɗau zahi, ba yayi mai nasiha ba, ya ce ya rabu da shi, ya bar shi da Ubangiji ne, can an kai za ka yi min hisabi. Abu ista alayya raqiban, kai an ka ce ka kula da ni, kai ne mai kula da ayyukana. Sai ce wallahi la yaghfirullahu laka. Yace tawo na rance da Allah ko Allah bai ma gafara. Yanzu ana ce ma ka bari, ka ce wai a bakka da Allah ka kenan ka ni haka nuyi, wallahi la yaghfirullahu laka aw la yudkhiluka Allahu aljanna, ko wallahi Allah aw la yudkhiluka Allahu aljanna, ko Allah bai sanya ka aljanna. Fa qabbala arwahuhuma, manzo Allah ya ce Allah sai ya karɓi rayukan su gaba ɗaya. Bayan an karɓi rayukan su, fashtama'a inda rabbil alamin, sai sun ka haɗu wurin ubangijin talakai, ga mabannaci mai kasassaba, ga ustazu ahli sunna mai kauni. Kuna fahimta? Fa qala li hadzal mujtahid, wannan mai ƙoƙarin ibada wanda ke ta hudin cewa a bari a bari, ya ce akunta bi aliman. Allah ce shin kana da wata masaniya ne game da ni halin da ka zo ka ce ban gafarta ma wanga? Aw kunta ala ma fi yadi qadiran, ko abin da yake ga hannuna na in yi rahama kana da iko naka hana in wa wanda ne ga dama, balle ka ce ban yi. Faɗa min, ba ni amsa. Ya isa ya ba da amsa? Ai kusa akwai tambayar da Allah zai yi, kowa ya shiru, Allah da kai ne zai ba kai ne amsa. Limanil mulkul yawm, lokacin duk wani basarake da rawani da wani gwamna da kajin wata yar jiniya yana rawar kai, Allah ce limanil mulkul yawm, kowa ya shiru, sai Allah ce lillahi wahidil qahhar. Allah shi ka amsa ma kai ne wannan lokacin, dan duk mai wani dan mulki yanzu sannan ko wando baka da balle magana jiniya. Kuna fahimta? Don haka sai Allah ya tambaye shi au kunta ala ma fi yadi qadiran, ko kana da iko ga rahmar da a hannuna wadda ina iya ba wanda ni ga dama? Yayi shiru. Wa qala lil muznib, sai ce mu mai laifin wanda shi an kawa nasiha ya ce a bashi da Ubangiji ne, ya ce ishab fadkhulil janna bi rahmati, kai sai shiga aljanna da rahmata, mu adda rahama mun yi ma. Don a gwada ma cewa Allah shi ka aikata abin da ya ga dama. Wa qala lil akhar, ya ce ma wannan dan zahin kai, izhabu bihi ila nar, ku tayi da shi zuwa wuta, ku kai shi wuta, tunda ina da abu hannuna ya ce ban yi shi shawara ne da shi, izhabu bihi ila nar. Qala Abu Huraira wallazi nafsi bi yadihi lataqallaba bi kalimatin aw baqad dunyahu wa akhiratahu. Wato Abu Huraira ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take ga hannunsa, wa rayuwa Abu Huraira take ga hannu ne, yayi magana da maganar da ta lalata duniya ce da lahira ce. Wato zaka iya wata magana wadda za ta lalata duniyarka da lahirarka, ba ka yanke ma Allah hukunci. Shi Allah shi ka aikata abin da ya ga dama. In kana ganin Ahlus sunna wal jama'a kake mai gauni, ga jilsatul istiraha, ga qabalu, ga gaskiya, ga amana, to faɗa ma ayyukan da kai kuma Allah ya karɓa. Dole na Allah ya karɓa. Duk kana iya ayyukan Allah ya ce bai amsa ba, waƙa tilasta Allah ya amsa? Wani da haka gani mabannaci ana iya sai ana sauran kwana guda ya mutu, ya tuban ma Allah, ya yi istighfari, ya koma na Allah, Allah ya karɓi rayuwa ce kuma ya zo ya shiga aljanna. Haka manzon Allah ya ce hatta ma yakunu bainahu wa bainal jannata illa zira'an, mutun na iya tashi yana ayyukan kware sai ya zan tsakani ne da aljanna sauran zira'i guda. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai wancan littahi ya gabata da ya gabata sai ya rigaya, fa ya amalu bi amali ahli nar, sai ya aiki irin aikin mutanen wuta. Mutun ya rayu duniya shine kaza shine kaza, sai ƙarshen rayuwa ya samu jarabawa, ya samu kariyar arziki, wani mugu ya ce wani wai baka dan zuwa a buga maka tuba, ka zo a buga ma a dan diba a gani in ba jihar kana akai ba, bayan kwana guda sai ka tuba a dawo ahli sunna. Sai ya zo a buga ma, yana dawo mota ta take kayan banza, sai ya shiga wuta. Ana samu wannan ko ba a samu? Za a samu mutumin da kafiri na rayuwa ce gaba ɗaya bai taɓa sallah ba, yanzu yan musulunta yana hita mota ta buge shi, aljanna zai na direct. Shi bai koda abin da za a tambaya ce ranar alkiyama, don bai koyi aikin ba balle a tambaye shi ba, a'a ya dai karɓi kalmar shahada shikenan. Ya Allah ka samu cika da imani.
Ina ganin sai mu tsaya nan. Da kuma in mun tsaya nan sai mu yi abin da shine ka'ida ta Ahlus sunna wal jama'a. Duk lokacin da wani abu ya faru, Ahlus sunna sun kai faɗakarwa, faɗakarwa ta karɓu, to kuma sai su yi godiya. Duk wanda bai gode ma mutane ba, ko Allah baya gode ma. Don haka abin da ya faru sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah ga abin da ya faru. Me abin da ya faru shine mun yi faɗakarwa game da wani abu da muke ganin haɗari na an ka taro ma gwamnatin jihar Sokoto. Wani abu na makiya makirai sun ka kulla ma gwamnatin jihar Sokoto, to ko mun kai faɗakarwa cewa wannan abin ba daidai na ba. To cikin ikon Allah, shi wanda an kai maganar akai ne, to ya zo ya aje wannan aikin da kai ne. Don haka su waɗanda sun kasa ya aje, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma wannan shi a daidai, kuma mun yarda cewa motar mai girma gwamnati tana da birki. Kuna fahimta? Don haka muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Abinda yayi yayi daidai, muna roƙon Allah kuma shi mai jagoranci. Saboda haka wannan shirye-shirye da ake yi na batun wato huskantar 'yan ta'adda da abin da ake magana na ɗaukar waɗanda za su kare garuruwa, muna tare da wannan abin 100%. Sai dai abin da muke cewa, kada a manta, dole a kula cewa wurin ɗaukar a yi ƙoƙari a ɗauki mutanen kirki. Bayan a ɗauki mutanen kirki, har yanzu mai girma gwamna ka ƙara nazari game da wannan kwamiti, a ɗauki mutanen da suke 'yan adawa na a soka cikin kwamiti, don 'yan adawa su za ka kuskure su hito su faɗi cewa abu kaza da kaza ba daidai na ba, su gyara. Ka a ɗauki 'yan jam'iyya kaɗai, a zo abin ya koma faɗan ƙabilanci ko faɗan jam'iyya. Muna roƙon Allah ya saka ma da alkhairi, muna roƙon Allah shi ma jagoranci. Waɗannan gwamnonin guda uku, musamman gwamnan Katsina, don ya zama muna zulum ko bai zama muna zulum ba? Muna roƙon Allah duk kuranda, muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Shirye-shirye ne da yake yi na gwamnati ne na alkhairi, Allah ya ƙara taimaka mai. Wannan abin da ya nuna yana cikin zuciya ta, muna roƙon Allah yadda yake son talakawa, ya Allah ka so shi haka nan. Kurakurai ne, ya Allah ka yahe mai. Abubuwa da dama wannan bawan Allah yana ƙoƙari tsakani da Allah, dole na mu taimaka mai da addu'a. Sai dai tare da muna goyon bayan gwamnan Katsina, muna tare da shi ga abubuwa ne, wannan bai hana kuma in yayi kuskure mu ce abu kaza kuskure na. Wannan shi ya ka'ida. Me muke gani wanda muke ganin kuskure na shine maganar cewa akwai magana ta cewa in za a ɗauka a gama hadda hillani. Gwamnan Katsina yana ganin babu wannan magana. A'a, fahimtar gwamnan Katsina kuskure na, wannan magana haka nan take. In za a ɗauka hadda Fulani a ɗauka. Me fa'idar ɗauka tare da Fulani? Tsakaninku da Allah, akwai Fulanin kirki ko babu? Zai yi a ce duk Fulani ‘yan ta'adda ne? To tunda akwai Fulani na kirki, kowace jiha akwai shugabannin Miyetti Allah, kowace local government, to sai a kira shugabannin Miyetti Allah a zauna da su cewa ga shiri mun hito da shi don mu yaƙi 'yan ta'adda, muna buƙatar ku ba mu ɗaiɗaikun mutane daga cikin ku, za mu haɗa su da mutanen mu su zo su yi aiki. In ba a yi wannan ba, ana iya yin ƙabilanci. Don haka mai girma gwamnan Katsina, wannan tunanin naka ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah ya saka ma da alkhairi. Ƙoƙarin da kake yi, muna roƙon Allah ya saka ma da alkhairi. Haka shi ma gwamnan Zamfara, shi ma ya ɗauki wannan nauyin, zai yi iya ƙoƙari ne wurin ganin an yi wannan aiki. Muna roƙon Allah ya shige mai gaba, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya yi mai jagoranci, Allah ya sa a yi nasara a cikin wannan al'amarin. Amma da ya tabbas sai an surka tare da 'yan adawa, sai an surka tare da Fulanin da za a yaƙa. Tsakaninku da Allah, Fulani ba su sun kasan Fulani 'yan uwansu ba? Duk wani ɗan ta'adda da aka son a gane yanzu, Fulanin su ɗaya suke yin ta'addancin. Duk mun yarda masu wannan ta'addanci kabila na Fulani su ne mafi yawa, amma tsakaninku da Allah, suna da informer ko ba su da? Su wane ne informan su? Hausawa. Duk inda kun ka gaba Fulatani ya je yayi wani ta'addanci, yana da wani Bahaushe da ya zama mai informer. Kuma kun san Murtala Bello yana da yaren da yake cewa turu zambirni. Turu zambirni suna nan har cikin gwamnatoci. To don haka, don Allah a haɗa tare da su a je a yi aiki. Muna roƙon Allah waɗannan matasa da za a ɗauka, Allah ya sa su yi nasara ga wannan aiki. Abin da ya kamata mu sani, mu ma talakawa sai mun gyara. Mi za mu gyarawa? Akwai hadisai da manzon Allah ya wa'idi, wallahi in ba mu gyara ba, mu ma babu sadda Allah zai ɗauke mana musiba. Yana can hadisi ne sahihi, manzon Allah ce: "Idza tabaya'atum bil ina wa ahastum aznabal baqari wa raditum biz zar'i wa taraktumul jihada, sallallahu alaikum zullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum." Manzo Allah ce: "Idza tabaya'atum bil ina", in kuka kama cinikayya na bai'ul ina. Menene bai'ul ina? Irin cinikayyar da ake halin da ake ciki, gwamnati ta sawo abubuwa da nuhin a sai sama ma'aikata. In aka ba da abubuwan, sai kuma a koma ba da kuɗi. An baka abu a matsayin 500,000 bashi, sai a dawo a ce in kana sai suwa 300,000 ga kuɗi ƙasa. Manzo Allah ce in kun kama irin wannan cinikayyar, wa ahastum aznabal baqar, kun ka riƙe bundunan shanu, ya zama kiyo shi ya dame ku. Misali irin halin da ake ciki yanzu, in ka ji rikici fa sai a ce Fulani, wato makiyaya da manoma, rikicin makiyaya da manoma. Manzo Allah ya ba da maganin wannan rikicin. Wa ahastum aznabal baqar, kun ka riƙe bundunan shanu, ya zama ku damu da sunnar annabi ba, ba ku damu da addini tun addini ba, abin da ya dame ku da kiyo. Manzo Allah yake cewa wa ahastum aznabal baqar wa raditum bizar'i.
Kun ka yadda da shuka, abin da ya dame ku noma. Duk an kai magana a koma ma sunnar Manzon Allah, sai ku ce a koma gona a yi noma. Noma ɗaya bai sai an wa addini aiki. Wa taraktumul jihada, kun ka bar jihadi. Menene jihadi? Shine taimakon addinin Allah da iliminku da basirarku. Mai mulki ya taimaki addini, talaka ya taimaki addini. Amma tsakaninku da Allah, ku zo kasuwan ne ku ga yadda muke kasuwanci. Ka zo gidan mai wurin shan mai, kaga a sa ma rabi iska rabi mai. Don Allah, Allah zai bari mu zauna lahiya? Don haka manzon Allah ce in muna haka, sallallahu alaikum zullan, Allah zai izo muku kaskanci, la yanzi'uhu, Allah bai cire kaskancin nan, hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma zuwa ga addininku. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, ka kawo muna zaman lahiya. Ya Allah, mutanen jihar Sokoto suna cikin matsala ta tashin hankali. Ya Allah, ka kawo zaman lahiya jihar Sokoto. Ya Allah, duk hanyar da za ta sa a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali, Allah ka kawo ta. Allah, mutanen Zamfara suna cikin tashin hankali, Allah ka kawo musu zaman lahiya. Allah, mutanen Katsina suna cikin tashin hankali, Allah ka kawo musu zaman lahiya. Wannan kira da faɗakarwa da muke, muna roƙon Allah ya sa mu wannan faɗakarwa albarka. Muna kira ga waɗannan shugabannin su sani fa wannan abin ba sai ta yi ma daɗi ba. Kada ku ji cewa Murtala Bello ya yi yabo ga gwamnati ku aza haka zai ɗorewa. Wallahi gobe in gwamna ya kwabce, haka za mu tarbo shi. Da yana cikin abin da kila haka Allah ya ga dama ya aji su Murtala Bello sai lokacin su Ahmadu. In ba su ji, sai a sa Murtala Bello ya tarbo can. Gwamnati Murtala Bello ce, kai, kalla da kyau ha gani. Kuna fahimta? Saboda haka, mai girma gwamna, abin da muke kira gare ka shine maganar tsaro. Muna roƙon Allah ya ma jagoranci. Akwai wata matsala guda wadda ya kamata kai gyara gare ta. Wace irin matsala? Shine akwai wasu waɗanda suke ƙarƙashin ƙasa tare da kai, kana gini suna roshewa. Dole sai ka yi bincike, babu mai faɗa ma haka sai ire-iren su Murtala Bello. Su faɗa ma gaskiya, ko ranka zai ɓaci, ƙarshe za ka gano gaskiya ta. Wace magana? Shine su bari sai ka yi magana ka faɗa ma duniya, su zo su ƙaryata ka ƙarƙashin ƙasa. Duniya tana kallon ka, kai kana ganin kayi kaza, amma al'umma tana kallon ƙaryata kai. Wanda mu mun san ba zai yi ka hito ka faɗa ma duniya haka nan ba, kuma ka san ba gaskiya ba ne. Mina na kwanan baya ka hito ka ce jami'an tsaro na jihar Sokoto kowa ka biya shi allowances ne, har ma an riɓanya. To in baka sani baka sani, wallahi mai girma gwamna, wannan magana ba gaskiya ta ba, an yaudare ka gare ta. Wanda duk ka san ka ba kuɗin ka, wallahi bai basuwa ba. Jami'an tsaro da a jihar Sokoto suna can 23 local government, tun hawan kaso guda an ka biya su allowances. Kuma wallahi jami'an tsaron da an kawo jihar Sokoto, wasu da Lagos an ka turo su, wasu da Adamawa an ka turo su, wasu da Taraba an ka turo su, akwai waɗanda an ka turo da Jigawa. Mafi yawan 23 local government, sai kaɗan daga cikin jami'an tsaron da ban tattauna da su ba suna can. Ka tura mutum shi yaƙi, to kuma babu allowances nashi. Sannan yana da iyali, yana son ya tura musu wani abu. Mai girma gwamna, ka ce ka ba su, wallahi ba a ba da komi ba. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu jihar Sokoto mu gode ma Allah, jami'an tsaron da yanzu Allah ya albarkace mu da su, abin da ya bayyana garan, wallahi mutanen kirki na mafi yawa daga cikin su. Misali, commissioner of police na jihar Sokoto mataimaki ne, musamman in kun ka dibi wanda ka jagoranta ɓangaren Moful, ahli sunna wal jama'a na naƙin ƙari. In ka zo kana tattaunawa da su, sai ka ɗora mamakin wai da kai da su wahi kishin addini. Haka in ka koma ɓangaren DSS, wanda dama su DSS muna yabawa ga yadda ake ɗauka, saboda yadda ake ɗauka su ana taka tsantsan. To waɗannan mutane, game da kirkin su da mutuncin su, ba mu sa ran a ba su haƙƙin bayin Allah suna daji su riƙe wannan haƙƙin. Don haka mai girma gwamna, ba a basuwa ba abin da kace a basuwa ba a basuwa ba. Har yanzu jami'an tsaro ba su bambanta yau da jiya ba, da jiya da yau duk guda gare su. Don haka a bambanta musu tsakanin dambe da faɗa. Don haka muna roƙon Allah ya sa ma hannu, Allah ya ma jagoranci. Wannan abin da Allah ya azama, muna roƙon Allah ya sa a ce gwamma da an kai. Allah ya sa gwamnatin ka ta zama tahi gwamnatin da ta gabata. Muna roƙon Allah duk sharrin da a ciki Allah ya kuranye mashi, alkhairin da a ciki Allah ya baka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.